Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel na mai albarka, Hikima TV. Ga waɗanda suke sabon zuwa da kuma waɗanda ba su yi subscribe ba, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A yau insha Allahu darasin da za mu yi, za mu muku bayani akan, ko kuma za mu kawo muku wani application ne wanda zai taimaka muku wajen ga masu wanda za su zana jarabawar JAMB na wannan shekara na 2020. Wato wannan application zai taimaka muku matuƙa sosai da sosai, domin a cikinsa an tsara shi ne, an kawo past question paper na JAMB da ta gabata 2019, 18 da sauransu dai, waɗanda idan har ka bi wannan matakan, insha Allahu za ka samu nasara, kuma za ka gane abubuwan da aka tambaya. Insha Allahu za ka san yanayin yadda za ka ɓullo da wannan jarabawa, domin kuwa za ka taimaka, kuma wannan shi zai sa ka insha Allahu ka ci jarabawar ka ta JAMB yanda ya kamata, domin wannan application ya koyar kuma ya ƙara haske, ya ƙara bayani dalla-dalla akan yadda za ka zana jarabawar JAMB, tunda ya nuna maka amsoshi, zai nuna maka amsoshi da kuma tambayoyin da suka gabata na wancan JAMB ɗin. Kun ga kenan zai taimaka maka, domin wasu tambayoyin suna iya dawowa, ko da ba su dawo ba ma, idan ka fahimci abin, insha Allahu wannan application zai taimaka ma. Saboda haka shi wannan darasi namu shine na yau kenan. Da haka idan har kana ɗaya daga cikin wanda za ka zana jarabawar JAMB a wannan shekara na 2020, ko kuma kana da wani wanda zai zana wannan jarabawa, to muna roƙon da ka ba shi wannan bidiyo, ko kuma ka tura masa domin ya gani, ko ka tura masa application ɗin domin ya je ya amfani da shi, domin ko application zai taimaka ma sosai da sosai, saboda an tsara shi yanda ya kamata, an yi abubuwa dalla-dalla, ta yanda insha Allahu in har ka fara karatu daga yau, to daga nan zuwa lokacin da zaka zana jarabawar ka ta JAMB, insha Allahu za ka yi nasarar samun result ɗin da ake so insha Allahu. Saboda haka ku biyo mu. Da farko shi wannan application, sunan application ɗin sunan shi JAMB 2020 past question paper ko past question ko question and answer dai shine sunansa. Za mu ajiye muku link ɗinsa a comment na farko da ko description, sai ku je sai ku ɗauko shi. Bayan kun ɗauko shi, sai ku yi install ɗinsa. Za ku buɗe shi kamar haka kenan. Za ku jira har sai zai buɗe kenan. To da zarar ya buɗe, kun ga gashi zai kawo muku cikin nan wurin kamar haka. In kun lura, gashi nan daki daki jadawalin, jerin jadawalin abin da ya ƙunsa. Na farko gashi nan akwai JAMB CTB, sorry, JAMB CBT 2020, sai JAMB CBT past question, sai all JAMB subject, sai English CBT practice, sai post JAMB 2020 question, correct syllabus, JAMB news and all scholarship, ga su nan dai. Saboda haka ga su nan abubuwan da suke cikinsa. Amma ku sani shi wannan application yana amfani da data, saboda application na kyauta ne, shi yasa yake amfani da data, domin kuwa su ma sun saka wani abu wanda zai sa su samu wani abin daga cikin shi wannan application. Saboda haka JAMB application na kyauta ne, don haka sai da data zai amfani. Amma kada hakan ya dame ku, domin kuwa za ku ji daɗinsa insha Allah. Saboda haka in har ka san za ka yi JAMB, ko kuma kana da wani wanda zai JAMB, to yana da kyau ka tura masa wannan application, domin zai taimaka masa 100% wajen samun nasarar JAMB insha Allah. To da farko ga nan dai akwai JAMB CBT 2020. Saboda haka bari mu fara shigansa domin ku ga yanda cikinsa yake. So nan kun ga ya kawo mu talla ne, saboda application ɗin na kyauta ne, ba na kuɗi ba. Da haka sai kai close ɗin tallar. In kai close ɗinta, sai ka jira. Kun ga gashi nan daga sanin kun lura, gashi nan yana processing, yana processing. To zaka jira ya buɗe. Yana amfani da data da kuma network. Sai ka buɗe datar ka, saboda zai connecting da network. In ka buɗe kuma sai kana da data, sannan shi wannan application zai buɗe ma insha Allah. Saboda haka kamar yadda muka shiga JAMB CBT 2020, gashi ya buɗe mana, kuna gani, gashi nan ga yanda cikinsa yake. Saboda haka ga ƙarin bayanan sanan, gashi nan check JAMB result ɗin aka yi checking na result ɗinka. Gashi nan English language JAMB past question, ga maths nan, ga physics nan, ga chemistry, ga biology, ga government, ga economics, ga literature, ga geography, commerce, account, fine art JAMB, gashi nan duk dai ga su nan. Saboda haka duk wanda kake so daga cikinsu sai ka shiga domin ka ga past question da ya gabata. Da saboda haka sai ka danna a kansa. Yawwa, to da zarar ka danna, in ya buɗe, gashi kamar haka ya buɗe. Yanzu gashi nan English JAMB past question.
Gashi nan, wannan ita ce past question na English kenan. Saboda haka gashi nan 2000, gashi nan English language 2020 JAMB, sorry, 2019. Gashi nan English language 2019 JAMB past question, ga kuma 2018, ga 2017, ga 2016, ga 2000, gashi nan dai gabaki ɗaya har zuwa 2002 duk, 2004 duk gashi nan. Saboda haka idan ka tashi, misali za ka yi past question na 2019, sai ka danna kansa kamar haka. In ka danna, za ka jira har sai ya buɗe. To yanzu za mu jira shi ya buɗe, yana amfani da network ne, kada ku manta na gaya muku. Kuma ku tabbata akwai data akan wayarku domin na kyauta ne, na gaya muku na kyauta ne application. To idan English ta buɗe, to kun ga gashi nan, in kun lura ga question wannan, gashi nan inda aka rubuta ga question nan, ga tambayan nan kenan. "Choose the one nearest in meaning to the word S in bracket." Gashi nan dai, wato amsar gashi nan, correct answer is D kenan. Kaga kenan zaka iya karantawa wannan past question, saboda wasu samun past question ɗin da ya gabata yana wahala sosai da sosai, amma idan ka yi amfani da wannan, gashi nan ka same su cikin sauƙi. Zaka bi ka gani, mai biyu wata tambayar za ta iya dawowa. Kun ga kenan idan ka karanta, insha Allahu za a samu dace gabaki ɗaya. Saboda haka yana da kyau ku yi amfani da wannan application. Yanzu bari mu koma baya. Idan mun koma baya, sai mu shiga wannan nan English muka shiga na 2019. Saboda koma baya sai mu shiga kamar maths kenan. Mathematics, gashi nan mun shiga maths, za mu jira shi ya ɗan buɗe kaɗan. To shi ma maths gashi nan, gashi nan na 2019, na 2018. Za mu shiga na 19 saboda shi ne shekaran da ba mu jima da wuce shi ba. To ita ma English, oh sorry, wannan English muka shiga, bari mu yi back. Ga su nan dai gabaki ɗaya, kowane subject akwai shi a ciki. Saboda haka wannan application yana da matuƙar amfani. Kawai idan kun yi downloading ɗinsa, insha Allahu sai ku dinga bin sa daki-daki, sai ka bi subject ɗin da za ka yi jarabawar a kansu, sai ka duba ka gani, domin zai taimaka maka matuƙa insha Allah. Insha Allah wannan application zai taimaka ma sosai da sosai. Saboda haka komai dai gashi nan a cikinsa. Kun gani inda na shiga na farko, kuka gani. Ga shi nan, ga all subject nan, practice idan komai dai. Kawai wannan application abin da ya fi dacewa kawai ku saukar da shi, ku buɗe shi, ku fara amfani da shi daga yanzu. Domin kuwa insha Allahu wannan application zai taimaka muku sosai wajen amsa jarabawar ku ta JAMB. Kowane subject in zaka, insha Allahu za ka samu amsarsa insha Allahu. Sannan kuma sai ka yi karatu, kuma a dage da karatu, sannan kuma a dage da addu'a. Insha Allahu duk wanda ya amfani da wannan application zai samu result ɗin da ake buƙata insha Allah. So ƙarshen wannan darasi kenan na wannan lokaci. Da fatan kun ji daɗin wannan darasi kuma za ku amfana da shi insha Allah. Sannan muna roƙon da ku tura wasu domin su amfana, kuma kada ku manta ku yi liking, ku yi comment akan abin da ku gane ba. Ƙarshen wannan darasi kenan daga nan Hikima TV. Mun gode.